An yi kira da masu magana da harshen Hausa da su riƙe shi a matsayin harshe mai matuƙar mahimmanci. Kiran ya fito daga bakin mai girma Alhaji Salisu Abubakar Fitir, ma'aji babba na ƙasar Hausa, babban ɗan majalisar Sarkin Daura, a yayin gudanar da gasar shirin kacici-kacici da wasa ƙwaƙwalwa na gidan Rahama Rediyo da ke bayan dogon banki karo na bakwai.
Kira ne da ya kamata a ce 'yan uwanmu Hausawa da masu magana da Hausa sun ba wa irin wannan abu muhimmanci domin alfahari da harshenmu, domin al'adarka da harshenka shine kai. Irin wannan abu ne da ya kamata a bunƙasa shi ta kowane ɓangare, domin za ka ga kowa yana alfahari da harshensa, ba za ka san muhimmancin harshenka ba sai ka fita.
Umma Salama Sa'id Mai Lambu yarinya ce 'yar kimanin shekara 13, ta bayyana dalilinta da yasa take sauraron waƙoƙin dauri.
A gaskiya waƙoƙin dauri suna da faɗakarwa, suna wa'azantarwa, suna nishaɗantarwa. Ni dai ina son waƙoƙin saboda sun fi na zamani daɗi da kuma ya fi dai daɗi, ya fi wa'azantarwa fiye da waƙoƙin zamani da suke da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Sannan yana tattare da al'adunmu na Hausa, wanda waƙoƙin mu na yanzu sun fita daga cikin al'adunmu na Hausawa sun koma kamar al'adun cikin Indian film.
Misali, To ko za ki ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙar Shata da ta Ali Makaho?
Shiyasa. Ahem. Waƙar Shata: Hassan Sarkin Dogarai, Hassan ka cika dogarin da za a yi tafiya da kai. Hassan Sarkin Dogarai, yayi tsawo, yayi faɗi, ya ɗan duƙa kaɗan. Hassan Sarkin Dogarai, tunda ya duƙa kaɗan kwa ƙarfin doki garai. Hassan Sarkin Dogarai. Rayuwar ɗan arewa a Turai, mu dai ba mu so wahala kika zo ba, sai dai kai mana gata, Ubangiji ka ba mu da sauƙi. Gyangyaɗi ya hana mana barci, rayuwa ta hana mana komai. Ni ne farin ciki saka kuka, kuma baƙin ciki hana barci. Na Garba ɗan Sulemanu, na Binta da Hauwa da Rabi, mijin Amina mai kaɗa ɗanɗan.
Muhammad Aminu A. Hassan Na'ibawa shi ne wanda ya samu nasarar zamowa gwarzon shekara, ya bayyana jin daɗinsa da samun wannan nasara.
Da farko godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma iyaye da abokai da kuma hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka, tun daga kan ita mai gayya mai aiki da ta assasa wannan abu kuma ake yi ba a gaza ba har yau wajen shekara ta bakwai kenan. Allah ya ara mana dama muka gani. Ina godiya ƙwarai da gaske kuma farin ciki na ba zai
A nata jawabin, shugabar hukumar zartarwa tashoshin Rahama Rediyo da Talabishin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar, ta yi jan hankali ga al'umma da su zamo masu riko da al'adunsu na Hausawa. Kiran ya fito daga bakin shugaban sashen mulki na tashoshin, Alhaji Salisu Idris Yakasai, wanda ya wakilce ta a yayin taron.
To alhamdulillahi, dukkanin godiya sun tabbata da Allah Subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana. Muka zo muka sake ganin wannan shiri na ƙarshe na fidda gwarzon shekara na shirin kacici-kacici. Kamar yadda ka sani, kusan shekaru sama da 10 kenan da gidan rediyo Rahama ke ɗaukar nauyin shi wannan shiri na kacici-kacici. Kuma babban abin sha'awa shine shirin farko da aka fara samarwa a wannan gidan an gabatar da shi ne ƙarƙashin ita shugabar wannan gida, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar. Ita ce kusan ta zama jagora na shirin farko da aka gabatar shekaru wajen 10 da suka wuce. To Allah cikin ikonsa gashi kullum shirin yana ƙara faɗaɗa, yana ƙara samun ci gaba, kuma har an zo kusan karo na shida kenan ana fitar da gwarzayen gwarzo a kowace shekara, wanda yake nuni da cewar an samu ƙarin ci gaba da tsarin yadda ake gabatar da shirin. Kuma wannan nasarar da aka samu ba za mu taɓa manta da irin gudunmawar da su ƙungiyar Rizco, wanda ƙungiya ce ta masoya gidan rediyo. Kamar yadda nake faɗe kullum, duk wata kafar sadarwa.
Muhimmancinta tana taƙama ne da masu sauraro. Duk kafar sadarwa duk da ka gani, alfaharinta masu sauraronta. To mu a nan sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayan samun masu sauraron ya kuma sa masu sauraron suna yin hidima ga gidan tare da taimaka masa wajen gabatar da shirye-shiryensa da yake yi. Kamar yadda ka sani, musamman ma a wannan ɓangare na ƙasarmu Najeriya da muke ciki, wajen ɗaukar nauyin shirye-shirye lamari ne da har yanzu yake samun koma baya, musamman ma ga kamfanoni da masu hannu da shuni kamar yadda ka faɗa. Kusan tsawon shekaru 10 ɗin nan da nake ma magana, kullum duk sati ana gabatar da shirin nan kusan sau biyu a sati. Amma gidan rediyon Rahama shine yake ɗaukar nauyi na gabatar da wannan shiri. Kullum kiran da muke yi ga kamfanunukan da muke da su, musamman ma na cikin gida, su zo su taimaka wajen ɗaukar nauyin shirye-shirye makamantan waɗannan da gidan rediyon yake gabatarwa, domin ta haka ne za a iya agaza masa tare da taimaka masa wajen ci gaba da ayyukan da ake yi.
Muhammad Usaini Gala Sumaila shi ne wanda ya kasance na biyu, Sadiya Mazan Ƙwarai ita ta kasance ta uku. Ƙarshen rahoton kenan. Shamsu Muhammad Kundila a labaran Rahama.